To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, wannan sanarwa ne sanarwa insha Allahu yau gashi yanzu haka muna tare da Maulana Sheikh Ahmad Imam Bauchi, wanda in Allah ya kai mu zai zo da karatu akan kadiya na Sheikh Lawan, maganganun da ya faɗa. Za ku tuna a baya Sheikh Ahmad Imam lokacin zancen na Sheikh Abdul Jabbar ya dage yana nuna cewa Malam Abdul Jabbar abin da yake faɗa ba zagi ba ne ga janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma korewa yake yi. To dalilin zaman Sheikh Ahmad Imam da zai zauna ranar Talata, Malam Ahmad Imam ya kuma ce wai a'a, ana kuma hada saka maganan Sheikh Abdul Jabbar da shi kuma Lawan ana hadawa cewa daidai ne, wai zalunci ne ga Sheikh Abdul Jabbar. To in zaka tuna, Sheikh Abdul Jabbar an zauna da shi ne akan cewa wai ya kawo kalma na bunsuru. Shi kuma Malam Lawan Triumph shi ma yana kan tumakai. To ta yaya zai zama bambanci? Shi mun ji a bakin Malam Ahmad Imam, amma ku bar mu ji kaɗan daga bakinsa me yasa yake cewa zalunci ne in za a haɗa kadiyan shi Malam Lawan Triumph da kuma Sheikh Abdul Jabbar, wai zalunci ne. Zalunci mawa? Ma Sheikh Abdul Jabbar ko kuma ma shi Malam Lawan Triumph ne? Ba mu gane ba. Za mu ji kaɗan daga bakinsa kamun Allah ya kai mu ranar Laraba ƙarfe 1:30 na rana agogo na Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, sannun mu yiwar haka.
Sannu ka ne, sannu ka ne Maulana.
Eh to alhamdulillah, kamar yadda ka riga ka gabatar da sanarwa cewa insha Allah wannan cikakken shiri zai kasance ranar Laraba mai zuwan nan. To abinda zan faɗa a taƙaice kafin wannan rana, ni abinda nake kai, duk waɗanda suka tsaya suna haɗa kadiyar Sheikh Abdul Jabbar da kadiyar shi a Malam Lawal Triumph, wannan akwai zalunci a cikin haka. A dalili na da yasa na ce akwai zalunci, saboda ba iri ɗaya ba ne. Akwai mutane da suka ɗauki kadiyar kamar suna mai da ita kamar abu ne guda ɗaya. Abun da zan faɗa na farko a ɓangaren abun da ya shafi Lawal Triumph, ya ambaci siyakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to sai yake gwada cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din yana ƙoƙarin ya kore masa wato kwalli, ko ya kore cewa wato an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kaciyarsa. To sai ya kawo batun ko tumaki ma suna da wannan, sannan ƴaƴan arna ma suna da wannan. Wato anan yana ƙoƙari yayi comparing, ya haɗa cewa dan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kwalli ko an haife shi a wannan yanayi na kaciya, to ai ga awaki ma su ma suna da irin wannan, to ai ga wato tumakai, ga kuma ƴaƴan arna ma suna da wannan. To kaga akwai comparing a nan. Amma idan muka ɗauki ɓangaren Malam Abdul Jabbar, yana batu kuma sannan wannan batu na Triumph batun kansa ne, maganar kansa ne. Shi kuma idan muka ɗauki ɓangaren Malam Abdul Jabbar, yana batu akan wasu yadda suka mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya kawo wa'incan kalmomi. Bayan ya tabbatar da waɗannan kalmomin kuma sai ya kore su, ya ce ba haka manzon Allah yake ba, san ba haka manzon Allah da dai annabi ba haka yake ba. To kaga akwai bambanci a nan, yana da kyau mutane su gane wannan bambanci. Dan Allah mutane kada wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada ku dinga cuɗanya gaskiya da ƙarya ku ba su hukunci iri ɗaya.
Wato shayi, in za mu fahimce ka, kamun ranan jama'a karatun ka kumanta ranan Laraba ne. Amma shayi, kana nufin cewa a haɗawa wannan kalma, ko da shi Malam Abdul Jabbar ya ce ya kawo kalman bunsuru, shi ma Lawan Triumph ya kawo kalman tumaki, amma duk da shi haɗawa a ce wai ɗaya ne, bi ma'ana an zalunce Malam Abdul Jabbar kenan, haka kake nufi?
Yawa, fiskar zaluncin ita ce shi Malam Abdul Jabbar ta ɓangaren sa cewa an mayar da annabi wannan abu ismi da kaga ba shi yake faɗan haka ba.
Eh.
Sannan bayan ya faɗa kuma ya kore, ya ce to sam annabi ba haka yake ba. Wataƙila ƴan uwa sun fahimci wannan.
Na'am.
So saboda haka abinda nake so kawai duniya ta fahimta, kamar yadda kuma aka zo aka yi batu akan cewa za a tsara muƙabala, da Allah mutane kar su manta. Lalle wannan muƙabala idan har za a yi ta, idan ya tabbata Malam Abdul Jabbar an masa adalci a wancan karo, to a bi tsarin irin yanda aka yi wa Malam Abdul Jabbar din, in duniya ta yadda adalci aka yi wa Malam Abdul Jabbar a wancan karo. Wato abinda nake nufi shi kenan, sai a zo akan waɗannan kalamai kawai a takaita da su. Ina ya samu kalmar tumakai, ina ya samu kalmar a cewa ‘ya'yan arna, ya nuna waɗannan kalmomi. Iya mu tuhumar mu kenan, bamu da wata tuhuma wanda yake bayan wannan. Ma'ana maganar hadisi da ifi, dama an sha a ce hadisi da ifi, wannan baya damun kowa. Saboda haka wannan mu abin da muke nema waɗannan kalmomin ita ce kaɗai muƙabala ɗin, bamu da wata muƙabala da ya wuce wannan. Idan an faɗaɗa iyaka a je kalmar kwarkwata da ya faɗa a baya, wanda kowa ya san wannan kwarkwatan kanta ma a cikin hadisin babu wannan lafazi, cikin hadisin da ya jawo da kuma hadisin da ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Haramin, Ummu Haramin tana kwanciya a jikin manzon Allah, cewa manzon Allah yana kwanciya a jikin Ummu Haramin, shi ma wannan lafuzansa ne, shi ya faɗe su. Saboda haka ni abun da nake so duka duniya ta fahimta, idan ma za a faɗaɗa a tsallake waɗannan kalmomi, to waɗancan kalmomi su ne kaɗai abun da za mu nema, ba mu da wani damuwa koma bayan wannan. Amma cewa hadisi da ifi, malamai sun daɗe suna faɗan ka hadisi kaza da ifi, hadisi kaza maudu'i, wannan ba wanda yake damuwa da wannan, ba yana taɓa shakhsiyar manzon Allah ba ne, ba yana taɓa martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne.
Sallallahu alaihi.
To saboda haka ina da cikakkun zantuka akan wannan insha Allah sarki zaki. Ban san ko akwai ta fiska guda ɗaya da kake ganin zaka gabatar da tambaya a kai.
To amma Maulana, alhamdulillah, kaman kan da ka ce a zalunci ne a hada kadiyan shi Lawan Triumph da kuma Malam Abdul Jabbar zalunci ne. To yanzu mun fahimta, mun yadda, bi ma'ana kana nufin Malam Abdul Jabbar shi korewa yake yi, sa'an nan shi ma Lawan shi ma tabbatarwa yake yi. To amma shayi a nan kuma kana ganin kuma shi ma Malam Lawan Triumph ana cewa wai shi ma wai korewa yake yi, cewa wannan abin da ake bi ma'ana haɗawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin maulidayyarsa da wasu ababa, shi ma wai korewa yake yi, shi ma haka suka ce.
Kore. Na. To ai to ai abin da yake, to ai a korewan me ya kore? Ya kore kazantan abu ko ya kore abu tsaftatacce? Abin da ya kore, idan akwai abin da ya kore, tsaftatacce ne. Saboda idan an jingina manzon Allah kwalli, me ya kwalli? Kowa ya san kwalli ado, ana yin ado da kwalli, kowa ya san kalmar ado ne. Sannan abu na biyu, cewa an haifi manzon Allah a matsayin mahtunan, me yake gudawa? Malamai sun ce idan an ɗauki cewa an haifi mutum da wannan yanayin, to ya kukuta daga loba wanda ake samun datti a jikinsa. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an sifanta shi da dama an haife shi a wannan yanayin, kaga wancan maganar jingina masa wancan datti da ake batu a jikin loba babu shi. So saboda haka kaga haka nan idan aka ɗauki kwarkwata, kalmar kazanta ne, kalmar kazanta ita ce take jawo wannan kwarkwata. Saboda haka ai tabbatar da kwarkwatan yayi. Sannan nan kuma abun da ya kore tsaftan annabi ne ya kore, shi ko Malam Abdul Jabbar daudan ne ya kore. Wataƙila idan akwai fiska ta korewan ita ce bambancin. Wannan ita ce wataƙila ta yiwu da muke tare da kai sarki zaki ka ɗan fahimci abin da nake so yin faɗa.
Mm, mm, mm. Na'am, na'am. Amma shayi, in ka ji kuma maganan shi Lawan Triumph yana nufin cewa duk abin da shi yake korewan wai sam a cikin littattafai wai ba wanda zai iya tabbatar da shi.
Eh, wataƙila eh na.
Ba wanda zai iya tabbatar da abin da shi yake korewan.
To ai mu abin da muke batu a nan kawai kalmomin da ya faɗe su ya ƙara su a cikin hadisan babu su shi ma.
Allah ya saka wa shayi da alkhairi.
Kuma sannan da ya faɗe su cikin yawwa a faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka wa shayi da alkhairi. Jama'a, in Allah ya yarda ranan Laraba za yi wannan zama ƙarfe 1:30. Abin da ya sa kuka nake bijiro da wannan magana da shayi, bi ma'ana shayi, wato ko ina zan bi da shayi, shayi yana dawo da ni back to kalman da wato matsalar ita ce kalman, ba wai abin da yake nufi ko menene ba.
Insha Allah.
Yasa da gangan nake tambayar shayi wasu zantuttuka, amma shi kaga shayi ya dawo da ni back to the kalman. Wato shayi, matsalan ba hadisin ba, ba ababen da ake nufi ba, wato kalman ake nufi.
A ba hadisi ba. Yanzu wato kana ji sarki zaki, eh, yawa sarki zaki da cewa yayi bai yadda da wannan, kai ya ce ma Hadisin maudu'i ne, na ƙarya ne ma misali.
Na'am. Eh.
Ko ya ce wannan batu ɗin hadisin da ifi ne, duk babu da matsala da shi akan waɗannan abubuwa.
Na'am.
Amma kalmar ya faɗi annabi, siyakin annabi ya kawo, sannan ya kawo batun kuma tumaki, ya kawo batun ‘ya'yan arna, haba haba, wannan abu yayi muni ƙwarai da gaske.
Mm, mm.
Eh, wannan abu yayi muni ƙwarai da gaske, Allah ya kiyaye.
Na, masha Allah.
Eh, wannan su ne gaskiya, Allah ya
To, amma shayi misali mun muka yadda kan kalman da kake nufi cewa in za a zauna kaman kan da aka zauna da shi Sheikh Abdul Jabbar akan kalma aka zauna da shi, ba an zauna da shi akan hadisi ba ne.
Eh,
Wato, mu aje wannan ɓangare, mun ji yanzu kan batun kalma ake yi, kowa zai juya magana, a'a batun kalma ake.
eh,
To a dawo kan maganan abin da ya ce babu shi a cikin littafin, shin akwai?
eh. To a dangane da abin da ya shafi cewa manzo Allah an haife shi mahtunan, wannan akwai hadisi akai, akwai hadisi akai kololuwa. Kuma daga cikin wannan hadisi akwai sashi waɗansu malamai irin su al-Imam Maqdisi waɗanda suka tabbatar da ingancin ma hadisin, duk da dai za a samu galibi mafi yawa malamai sun raunanta wannan hadisi. To shi ko hadisi ko da ma mai rauni, a babin sira ana amfani da hadisai da ifai.
Mm,
Wannan shahararre ne, dukkan malamai suna aiki da wannan.
mm,
Malamai babu kusan ba su saba ba akan aiki da hadisi da ifi akan fada'il, akan alfada'il, akan at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa, tsawatarwa.
mm.
Hatta irin su al-Imam Zahabi, irin su al-Hafiz Ibn Kathir din da yawa suna amfani da hadisai da ifai akan abin da ya shafi al-fada'il ko at-targhib ko at-tarhib, kamar yadda wani hadisi wanda ya batu akan mutumin da ya mutu yana wasa da sallah a kabari yakan matse shi, kuma wannan hakarkarin dama ta dawo hagu, hagu ta dawo dama. Wannan hadisi da ifi ne, amma me da yasa al-Imam Zahabi ya kawo shi a cikin al-Kaba'ir din sa? Saboda hadisin yana tsoratar da mutane kan wasa da sallah, shi yasa sai ya kawo hadisin saboda mutane su riƙa kula da sallah. Kaga duk da ifi ne, amma tunda yana tsoratar da mutane hakan zai sa su kula da sallah, sai ya amfani da wannan hadisin. Hatta irin su Ibn Taymiyyah suna amfani da hadisai da ifai a wurare daban-daban, wanda insha Allah ranar da muka zo muka zauna zan kawo misalai da dama.
To, to masha Allah, masha Allah Maulana, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, insha Allah.
Jama'a, in Allah ya yarda, ka ku manta ƙarfe 1:30 ranar Laraba, in Allah ya kai mu rai da lafiya.
Eh, to masha masha.
Shak Ahmad Imam yana nufin cewa zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne a ce wai za a haɗa kadiyan Sheikh Abdul Jabbar da kuma Lawan Triumph. A haka za mu ɗauki kira kamar uku kacal, uku kacal zan ɗauki jama'a, ba za mu ɗauki da yawa ba. Mu ga jama'a sun gamsu abin da malam ya faɗa ko dai a'a. Amma in ka zo za ka yi magana ne kawai ka gamsu baka gamsu ba, minti ɗaya ko minti ɗaya wuce shi kenan ba za ka yi magana ba, saboda wannan sanarwa ne ba karatu ba ne kamun malam ya zo. Saboda malam ya kawo zantutukan shi, ya kawo idean shi, kowane ne zai ce a ai magana da malam ya kawo kitabun ra'asi ne. To amma shi ranar Allah ya kai mu ranar Laraba za mu gani abin da malam zai nufi yake nufi ga haka. In Allah ya da wala Allah wannan rana ma in mun samu wasu bidiyoyin shi Sheikh Abdul Jabbar kamar kan da nake da wasu ma za mu iya mu saka mu kwatanta mu gani a'a daidai ne an yi adalci ko ba adalci ba. Kuma wannan lokaci fa ka kumanta an hadu ne kaman sunan da aka sa wa jama'a gaba ɗaya wai malaman maja, haka aka ce wai maja. Saboda an hadu ba ɗari ba izala kaɗai ba, saboda izala kaɗai ba za su yi su kada Malam Abdul Jabbar ba, ƙarya ne. An hadu ɗarika, izala da wasu ma wanda 'yan ba ruwanmu ma aka haɗu gaba ɗaya.
Eh, eh, haka ne sarki zaki. Eh, ai daidai wannan gabar ma na so in ce wani abu kaɗan, amma saboda dai
Na to bismillah, bismillah walala.
eh, kaga a daidai wannan gabar ma abin da nake so, kaga ko a yanzu batun da ake na mukabala din, zaka ga ɓangaren mutane suna cewa wai to ai ba su yadda a ce mutanen shura ɓangaren ɗari su ba wakilci mutum uku, sannan ɓangaren misali Tijjaniya su kawo mutum uku, ɓangaren Kadiriya su kawo mutum uku, ko a ce wannan biyu wannan biyu, sannan ɓangaren yan baruwan mu biyu, sannan su kuma ta ɓangaren su a samu mutum huɗu kawai. To kaga ko mutum uku kawai, wannan ba adalci ba ne.
Mm.
Abinda sun manta zamani lokacin da aka yi da Malam Abdul Jabbar mai ya faru, shi kadai ne, babu wani wanda yake ɓangaren sa wanda yake a goyon bayan ɓangaren sa. Inda adalcin suke so sai su ce to kafin su zo kan wannan sai su ce to yadda da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ba a yi adalci ba, ya kamata shi ma da an bashi ɓangaren sa Wanda suke goyon bayansa, amma kaga ba su kawo waɗannan maganganun duka ba. Saboda haka shi yasa kullum muke cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da waɗansu mutane ta sanya ku kasa musu adalci.
Na shayi kaka zuba zantutukanka duka, insha Allah Allah ya kai mu ranar Laraba.
Adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Eh, akwai abubuwa da yawa, abubuwa da yawa a ƙasa, akwai abubuwa da yawa a ƙasa lallai, sarki zaki.
To wayo, masha Allah.
Eh, akwai abubuwa da yawa a ƙasa insha Allah.
To assalamu alaikum sarkin yaki, kana da minti ɗaya. Shin ka yarda da maganan da malam ke faɗa cewa zalunci ne a haɗa wannan kadiya tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma shi Malam Lawan Triumph? Ka yarda? Sarkin yaki, cire kan mute ka yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maulana Sarki Zaki da Sayyidi Muhammad, Sayyidi Imam, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan magana da Imam yayi, ni tun a da haka nake.
Amin.
Ni batijjane ne, Sarki Zaki, amma ni tun sadda kadiyar Sheikh Abdul Jabbar ta zo na san zalunci ne aka yi, kuma ni ina kan zalunci ne aka yi.
Mm.
Kuma zalunta shi aka yi, kuma sai Allah ya isar masa.
A'a, ina zuwa, shi Malam Ahmad Imam yana nufin cewa haɗa wannan kadiya biyu zalunci ne, amma ba kaman mu tsaya mu jawo eh
Kuma ban cire ni daga Tijjaniya ba. Eh, can nai can nai zalunci ne, haɗawa zalunci ne, Maulana Sarki Zaki.
Na.
Dalilin da yasa zalunci ne, wannan fa duk duniya ba wanda ya isa ya tabbatar da cewa Sheikh Abdul Jabbar yana tabbatar masa Sayyidina Rasulullahi akan abubuwan da yake faɗa, yana korewa ne. Duk abin da Sheikh Abdul Jabbar zai kawo zai ce kuna misalta annabin ku da kaza, kuna danganta shi da kaza, yana korewa ne ya ce ba mu yadda da wannan ba, da kalmar ba mu yadda ba. Shi kuma wannan tabbatarwa yake yi da 'ya'yan kafirin da 'ya'yan tumakan da halaka da kwarkwata, duk tabbatarwa ya cewa yana da shi a hakan yake. Kaga zalunci ne ka haɗa wannan magana da wancan, da mai korewa da mai tabbatarwa, Sarki Zaki.
Mm. Masha Allah.
Bai yiwuwa ka tabbatar da abu ni in kore, sannan a ce wai abu ɗaya ne muke magana. Zalunci inda ya shiga shine wannan yana korewa ne, wannan yana tabbatarwa ne.
Mm.
To ta za a iya haɗu?
Masha Allah. Masha Allah.
Ba zai iya haɗu ba, Sarki Zaki. Don haka wannan zalunci ne idan mutum ya ɗauki kadiyar Sheikh Abdul Jabbar ya ce ya haɗa ta da Malam Lawal.
Masha Allah.
Zalunci ne, zaluncin kuma wallahi idan mutum ya tsaya a gaban Allah bai san yadda zai gaya wa Allah ba. Don kada mutum, ni yanzu idan ka bani Qur'ani na ce ka ce mun na rantse Sheikh Abdul Jabbar korewa yake ko tabbatarwa yake, zan rantse da Alqur'ani korewa yake.
Kai.
In ka ce na rantse ma da Alqur'ani Lawal Triumph tabbatarwa yake korewa yake, ba zan rantse ba don na san tabbatarwa yake.
Masha Allah.
Kuma duk duniya ba wanda ya isa ya rantse. Haka shine magana, Sarki Zaki.
Masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun gode, mun gode, mun gode. Minti ɗayan ka ya cika.
Allah kuma Ubangiji ya sa mu gane gaskiya jama'a, na gode sosai.
Eh, minti ɗayan ka ya cika. Kamin mu je kan Sadi Sheikh Sadiq, mu je kan Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abubakar, kai ne na biyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi, sarki zaki.
Na Malam Abubakar, kana tare da Sheikh Ahmad Imam. Maganar da za mu tambaye ka, ka amsa mana ɗaya eh a ko a'a, sannan ka kawo bayaninka. Ka yadda hada wannan kadiya biyu kaman kan da Malam Ahmad Imam ya bijiro da shi cewa hada maganar Sheikh Malam Abdul Jabbar, ko da yake Malam Abdul Jabbar shi ma ya kawo kalman bunsuru, abin da aka zauna da shi kenan. Da shi kuma Lawan kuma ya kawo kalman tumakai.
Ah, Malam
Amma wai hada wannan biyu zalunci ne, ka yarda da haka ko baka yarda da haka ba?
Malam sarki zaki.
Na'am.
Ba za ma a haɗa ba. Haɗa shi zalunci ne. Ka san me yasa na cewa haɗa shi zalunci ne?
A'a. Me yasa?
Sabida shi Abdul Jabbar hadisan ma waɗanda ake kawo ana wannan rashin mutunci, shi hadisan ne yake korewa kwata-kwata.
Mm.
Kore hadisan ne yake yi, ba tabbatar da su ba.
Na'am.
Shi kuma wannan hadisan karantar da su ne yake yana tabbatar da su. Hadisan da in ya karanto su ba wani abu za su ƙara wa mutane a wannan ba.
Eh, amma to bismillah.
Wani karatu za ka ɗauka a wannan hadisi?
Eh, bismillah, bismillah. Bismillah.
Ba wani hadisan da yake karantowa.
Eh.
Ba wani abu da za a ƙaru da shi.
Na'am.
Yanzu in ka zo ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da kwarkwata, subhanallahi, to me za ka ƙaru da shi, sarki zaki?
Wallahi ba abin da za ka kawo da shi tsiya.
An ce a bi sunan manzo Allah, to za mu tara kwarkwata ne mu bi sunan manzo Allah kenan.
Allah ya kiyaye.
Sarki zaki.
Allah ya kiyaye.
Ai ba za mu a haɗa ba gaskiya.
Mm. Masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Za mu je gun Sheikh Sadiq. Sheikh Sadiq, inji Malam Ahmad Imam yana nufin cewa abin da ake haɗawa tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da kuma shi Lawan Triumph zalunci ne. Sarkin yaki ya zo first caller ya ce wai eh, ya yarda zalunci ne. Caller na biyu Malam Abubakar ya ce ya yarda zalunci ne. Amma fa kan mu manta Malam Abdul Jabbar fa ya shi ma ya use kalman Bunsuru ne, shi ma wannan kuma ya yi kalman tumakai. To ta yaya ya zama zalunci? Sheikh Sadiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya da wannan highlighting kafin ranar Laraba.
Masha Allah, muna
Ina ga baba na Malam Ahmad da sauran yan uwa duka.
Yana jin kai na amsa.
Wannan kadiyar ai kowa duk ma'abocin hankali ya san ba ɗaya ba ne. Kamar yadda yan uwa suka faɗa ɗin. Shi Malam Abdul Jabbar yana so ne ya koyi. Shi kuma wannan in za a kashe shi sau dubu a tashe shi sau dubu, tabbatarwa yake kuma yana ganin ya dace. Har yanzu bai nadaman kalamansa ba, sannan kuma 'yan majan shi su ma ba su yi nadaman wa'annan kalmar, suna so su ba shi kariya. Saboda haka ba iri ɗaya ba ne. Gaskiyar magana, Abdul Jabbar an zalunce shi kawai. Gaskiyar magana.
Wow.
Gaskiyar magana.
Eto amma ya jama'a aka yi shirin kuma kan wannan kadiya, kuma an ga inda an ga ana twist wanga magana. She aka jira she da Malam Ahmad ya kiyaye ce a'a sam wannan abu shi zalunci ne.
Ba shi kaɗai ba ne.
Eh to me yasa ba mu ji ba?
Wa'incan malaman maja akwai wani abu. Akan tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Na'am.
Abdul Jabbar da aka yi mashi wannan can an so a yi amfani da wannan daman ne saboda irin wa'innan 'yan tashan su kiyaye. Ka fahimta?
Na'am.
A hukunta shi da shi da matsayinsa da tarin jama'ansa don ya zama ibran ga 'yan baya. Ni ina ganin zaton da zan iya masu kenan.
Okay.
Ka fahimta? Duk da korewa yake, ai abin da aka wannan lafazin ne sun yi muni a janibin ma'aiki, bai kamata Shugaba da wannan ba, duk da korewan yake yi.
ya yi amfani da shi ba. Na'am.
Kamar sun yi haka ne domin a nuna wa 'yan baya hadaran ma'aiki sallallahu alaihi tana buƙatar ladabin zance. Tana buƙatar ladabin zance. Sayyidina Abbas ya koya mana da kai da manzon Allah waye girma wani? Ya ce shekaru na gare ni amma girma na ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ladabi ake. Hadaran ana ɗauko lafuzza ne in har Allah zai haramta ra'ina a janibin ma'aiki. Ra'ina kalma ce tana da kalma mai daɗi, tana da kalma mara daɗi a Yahudanci. A Yahudanci kaman wawa, amma a Larabci kaman ɗan jinkirta mana. To su sahabbai in manzo Allah yana karantar da su sukan faɗi wannan kalma don manzo Allah ya jinkirta musu su ji daɗin haddacewa. Su kuma Yahudawa in suna wajen sai su ambata, amma a zuciyarsu suna nufin suna misalta manzon Allah da wancan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirina azabun alim. Allah ya danganta hukuncin irin wannan da kafirci. Ya haramta wannan kalman a janibin ma'aiki, har mai kyan ma an haramta ka faɗa. To haddara ce maganganun da Allah kai mu ranar Laraba.
Allah ya kai mu ranar Laraba kamar kan da ka faɗa. To mun gode gaskiya. Shehi, ga zantuttuka da muka doke mutane uku kamar kan da muka alkawari, in dai za mu ba da dama ga da yawa 'yan comment, kowa na son ya yi magana akan haka. Amma insha Allah jama'a ku yi haƙuri, ranar Laraba ƙarfe 1:30 ni kan kaina akwai tambayoyi da yawa da zan tambaye shehi a haka. Saboda kaman kan da shi Malam Sadiq yake faɗa lokacin majan nan, ya tabbatar cewa abin da aka yi wai an tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro. Amma bi ma'ana in an tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro, bi ma'ana an tabbatar cewa Malam Abdul Jabbar ba tabbatarwa yake yi ba kenan, bi ma'ana korewa yake, amma wannan kalma ta zama mummuna, ba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. To in dai za tauna a tsakuwa domin aya ta ji tsoro ne, shi kuma aka san wannan hukuncin kisa ne. To da an kashe shi ko kuma da kisa ya shigo ciki, da ya kenan?
Da kaga an samu babban matsala. Da an samu babban matsala.
Na'am.
Kuma ni dama wallahi abinda nake ta faɗa waɗanda hakan ya faru ta ɓangaren wanda suka ɗan samu rashin fahimta, don akwai wanda da gaske ba za ka rasa wanda akwai kyakkyawan manufa da yin hakan tattare da su ba, ba a rasawa.
Na'am.
To amma akwai da yawa, mafi yawa zan iya cewa suna yi ne da waɗansu interest ɗinsu da manufofinsu duka. To irin wannan da wanda suka gane zuwa yanzu da aka musu bayanai, da sai su janye abin da suka yi ɗin nan su yi nadama kuma, saboda ko da gaba irin waɗannan abubuwa za su faru, to za a samu hanya na yadda za a yi hukunci wa abubuwa irin waɗannan ɗin. To wannan ina ganin shi ne.
To, shai zance mu na ɗaya shaka muna addu'a Allah kan rana. Mun ji da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ce wai duk ababen nan da ake yi take-take ne domin wala Allah ana neman a sake Abdul Jabbar ne kawai, a faɗa kawai a sake Abdul Jabbar, amma ba shi an kago ƙarya.
Ai Ai daga cikin abubuwan da zan bijiro, shi kansa ya saurari, akwai abubuwa da yawa da nake da shi akan batu da ya faɗan nan. Saboda wannan son rai ne, lokacin Malam Abdul Jabbar din bai faɗi irin wannan maganar da ya faɗa ba. Yanzu kuma ya zo yake faɗan wannan maganar tare da cewa mai wannan maganar ya fi na Malam Abdul Jabbar, saboda shi ɓangaren sa korewa yake, shi kuma wannan tabbatarwa ma yake. Wannan su ne kawai.
Masha Allah.
Insha Allah za mu
Jama'a, insha Allahu Allah ya kai mu ranar Laraba ƙarfe 1, 1:30. Insha Allahu in Allah ya kai mu za mu zauna da Sheikh Ahmad Imam, in Allah ya da zai mana karatu na awa 1, kuma mu buɗe layi kusan awa 1 ma insha Allah, saboda shayi ya fi son ya ji bi ma'ana ra'ayin mutane akan abin da yake faɗa. A daɗina da maganar shayi kenan, ya fi son duk abin da zai faɗa ka kalubalance shi cewa ya ce kaza amma menene, me yake nufi da haka. Shi yasa insha Allah Allah ya kai mu ranar Laraba da misalin ƙarfe 1:30, ina sake maimaitawa. Shayya mana addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ina maka fatan.